Barkanku da zuwa masoyana kuma masoya labari. Wannan shine episode na biyu a cikin shirin Akwai Dalili. Mun tsaya a inda Adam Zango yake jin ƙara na jijjigan ƙasa a yayin da Safara'u take ƙoƙarin fitowa daga ƙarƙashin ƙasa. To a wannan lokaci sai mutanen gari kowa hankalin shi ya tashi, kowa aka tattaru guri ɗaya, aka fito daga gidaje ana me wannan wane ƙara ne, ya ƙasa ke girgiza, me ke faruwa ne? Akwai wani tsohon malami a cikin garin, sai ya fito, sai yana kallon daga inda ƙasan ke girgiza yana tahowa, sai yana kallon gurin hankalin shi a tashe. Sai tsoho ya yi shela, ya fara shela a gari, ya fara ihu yana cewa ku tattaro, ku tattaro, ga mai afkuwa nan tana shirin afkuwa. Kowa ya taru aka zagaye wannan tsoho. Sai tsoho ya ce akwai wani jawabi da ya kamata ya wa mutanen gari akan wannan jijjiga da ƙasa take yi. Maganan kuwa shine Safara'u ce take ƙoƙarin ta fito don ta zo ta ɗauki fansa na abin da aka yi wa yayarta, na kisan yayarta da aka yi, da kuma zaɓen ɗan adam da yayarta ta yi a kan ita. Shi ne za ta fito ta ɗauki wannan fansa a yau, kuma burinta ta kashe gabaki ɗaya dukkanin wani ɗan adam da ke doron duniyan nan. Tsoho ya musu bayanin dukkanin abin da zai faru, sannan ya ce za a yi girgiza ne guda uku kafin Safara'u ta bayyana a bayan duniya. Yanzu wannan shine na farko, kuma ya kamata kafin Safara'u ta bayyana a bayan duniyan nan, ita Hadiza Gabon ya kamata a ce ta dawo ta bayyana, don ita ce za ta iya kare su daga sharrin Safara'u, don babu wanda ya isa ya hana Safara'u ɗaukan wannan fansa. To ita kuma Hadiza Gabon ba za ta iya dawowa a cikin irin siffarta ba, sai dai ta dawo ta shiga jikin bil'adama, shine za ta iya tasarrufi. Kuma babu wani bil'adama da Hadiza Gabon za ta iya shiga jikin shi sai wanda ta kasance 'yar Adam Zango, 'yar da Adam Zango ya haifa, da koma wace mace ce, to ita kaɗai ce Hadiza Gabon za ta iya shiga jikinta, kuma sai ta kasance mace. Allah ya sa kuma Adam Zango ya haifi wannan mace da matarsa ta ƙarshe wacce ya aura, wacce ta riga ita ma ta mutu. Sannan shi kuma dama ya riga ya tsufa, ya tsufa ya yi tuku. Kuma duk wannan abin da ke faruwa, Adam Zango ya yi tafiye-tafiye, ya je garuruwa da dama, har ya gaji ma ya dawo garin nasu da yake. Wannan ya ta Adam Zango ba kowa ba ce illa Rahama Sadau. Sunan da aka saka mata kenan Rahama Sadau. So lokacin da Gabon za ta dawo, za ta shiga jikinta ne ta fara tasarrufi a jikinta. So already shi Adam Zango tun Rahama Sadau tana shekara 11 ya fara noticing wasu canji daga jikinta. To amma bai bayyana mata cewa ga abin da yake fahimta daga gare ta ba, yana ganin tana wasu abubuwa abnormal. Sai Adam Zango ya gudu, sai ya rabu da ita. Tun tana wannan shekara 11 Adam Zango ya gudu daga garin ya rabu da ita. Ita bata ƙara ganin shi ba, shi ma bai ƙara ganin ta ba. Har ya sake dawowa bayan ta girma ta kai wannan budurwa, shine ya dawo ya riske ta a garin. Kuma a wannan dawowa ma da ya bai ma gane ta ba, ita ce ta gane shi. Sannan ta zo take masa bayani cewa baba gashi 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 gashi, shine ya suka dawo suka ci gaba da zama tare. So wannan shine abin da yake faruwa. Ita kuma wannan yarinya Rahama Sadau tana da wani saurayi da ake kira Ali Nuhu, wanda suka haɗu da shi bayan guduwan babanta daga garin lokacin da ta kai shekara 16. Suka haɗu da Ali Nuhu suka fara soyayya. To wannan soyayyar tasu sai ta yi ƙarfin da duk garin an san da soyayyarsu. So ko da lokacin da baban ya dawo, sai ya zo ya tarar da su suna cikin wannan soyayya. So a haka dai suka kasance. Ana nan ana nan, bayan kamar shekara 5 da wannan girgiza na farko, sai girgiza na biyu shi ma ya afku. Ana zaune haka kawai sai girgiza na biyu shi ma, gari ya fara girgiza, ya fara girgiza. To sai hankalin kowa ya tashi, yanzu saura girgiza ɗaya ya rage ma Safara'u ta bayyana a cikin duniya. Kuma bayan har yanzu Gabon ba ta dawo ba tukunna. Tana nan dai tana ɗan nuna alamu a jikin Rahama Sadau, wanda babanta ita kaɗai yake iya, shi kaɗai yake iya fahimtan wannan canji da alamu da yake gani a tattare da ita.
A kwana a tashi sai jikin Rahama Sadau ya fara canzawa, ya fara canzawa a jikin fatan jikinta, sai a dinga ganin kaman saɓa-saɓa irin na maciji haka a jikinta, ko ƙafafunta ana ganin saɓa na maciji, ko ta jikin wuyanta. Wannan ya sa har Ali Nuhu shi ma ya tsorata da wannan lamari, kuma har ya ɗan daina zuwa gurinta na tsawon wani lokaci. Sanadiyan haka ya sa babanta ya kulle ta a cikin gida, ta daina fitowa gaba ɗaya, saboda an fara zargin cewa ita ce ma Safara'un da ake tsoron za ta zo, ta riga ta bayyana, ta yi musu basaja ba su gane ba. So kowa ya firgita da ita, babanta ya rufe ta a cikin gida, ba su san cewa ita ce ma mai taimakonsu ba game da Safara'u in case idan ta zo. Kuma tana kan wani irin process ne na zaman ta wannan ta samu wannan ƙarfin da power da za ta iya fuskantar Safara'u idan ta bayyana. Saboda wannan hana ta fita da aka yi ya sa Rahama Sadau ta shiga cikin ƙunci, har ya zamanto cewa babu abin da take yi illa kuka. Da wannan canjin da take gani a jikinta, ita kanta ta dinga saka kuka, ta shiga cikin damuwa, ta shiga cikin wani yanayi, tana tunanin wani abun ne ya same ta wanda zai zama mata tashin hankali ya raba ta da masoyinta. Kwatsam wannan kukan nata sai ya triggering Safara'u, ta faso ƙasa kawai ta fito rana ɗaya, saboda ana can ana ƙara ɓata wa yayarta rai. Su mutanen gari suna ganin Rahama Sadau ce, ita kuma a wurin Safara'u ta san cewa akwai Hadiza Gabon a jikin Rahama Sadau. So wannan shine inda ɗaurin yake, wanda su mutane ba su fahimta ba. So wannan kukan da take yi sai ya fito da Safara'u, sai ta bayyana. Aka yi wata girgiza ta uku. To a lokacin ne gari ya rikici, kowa hankalin shi ya tashi. Aka kwashe mutanen gari, aka yi ta kaɗa su, aka yi ta kaɗa su gidan wannan babban malami, aka yi ta kaɗa su gidan wannan babban malami. Sannan lokacin aka je a ƙwanƙwasa gidan baban Rahama Sadau, gidan Adam Zango kenan. Aka mai bayanin cewa ga fa abin da ke faruwa, saboda haka dan Allah ya taimaka ya buɗe Rahama Sadau ta samu ta yi confronting wannan Safara'u da za ta fito yanzu. Kwatsam baban ya ce to shikenan, babu komai, ya amince musu, ya ce babu matsala, kaza kaza kaza. Yana zuwa sai ya buɗe ƙofa, yawa Rahama Sadau bayanin komai da komai abin da ke faruwa. Rahama Sadau ta kasa gane wai me ake nufi. Ta ya za a ce wai ni ce wai macijiya, macijiya na jikina, wai ni ne zan taimaki wannan garin namu, ni ne zan kwato garin nan namu daga cikin halaka? Wannan ma wani irin magana ne? Wani irin ma magana ne wannan? Baban ya ce dan Allah ta taimaka, har ya kama kuka ya faɗi ƙasa. Ta ce ita bata san ta ina za ta fara da wannan, ita ba ma ta gane me ake nufi ba gabaki ɗaya. Sai aka ɗauke ta aka kai ta gurin malami. Malami ya zaunar da ita, ya mata bayanin dukkanin abin da ke faruwa. Nan take saurayinta Ali Nuhu shi ma ya fito ya mata bayani, ya ce kuma yana tare da ita 100%. Sai suka fita da ita da Ali Nuhu akan su je su tunkari Safara'u domin su gama da ita, gari a dawo a zauna lafiya. A yayin tafiyansu, ita kuma Safara'u ta biyo ta wani hanya daban, su kuma sun bi ta wani hanya daban. A yayin da Safara'u take kaiwa gidan su Rahama Sadau domin ta cimma Adam Zango, ta halaka shi, ta halaka sauran mutane, don dama ta lashe takobin cewa Adam Zango shi za ta fara kashewa. Aiko tana zuwa ta yi sa'a, Adam Zango yana cikin gida a zaune akan kujera shi kaɗai bayan ya baro gurin malam. Aiko tana zuwa ta shaƙe shi da wani tsafinsu. Dama shi babu ɗan adam, ɗan adam ba zai iya kashe shi ba. Duk mutum in dai mutum ne ba zai iya kashe shi ba, kuma shi haka ba zai mutu ba. Sai dai su ɗin dai su ne za su iya zuwa su kashe shi, su relics ɗin. To kawai ta kama shi, ta shaƙe shi, ta shaƙe mai wuya har sai da ta ji cewa baya numfashi, sannan ta sake shi. Nan take Adam Zango ya faɗi matacce bayan tsawon shekara 200 da ya ɗauka a duniya. Finally yau Safara'u ta fito ta kashe shi. Sannan ta juya ta kururuwa, ta yi ihu, ta yi ƙara, ta ce na fara ɗaukan fansa, na fara ɗaukan fansa, daga nan har fada babu wanda zan bari. Sannan dukkanin garuruwan da ke cikin duniyan nan gabaki ɗaya sai na kashe kowa da kowa. Su kuma can Ali Nuhu da shi da Rahama Sadau sun tunkari wannan wuri inda ake shiga wannan underground inda asalin wannan macizai suke bayan waɗannan shekaru 200 da aka ɗauka. Da suka tafi gurin haka suka koma suka shiga ƙarƙashin ƙasa inda ya ruguje ɗin nan. Suka je suka ga guri an gyara shi, guri ya tashi ya dawo yanda yake palace. To a wurin ita kuma Rahama Sadau sai abubuwa suka fara dawo mata a kanta.
Sai ta fara jin wasu irin tunani, kamar ta san nan wurin, kamar ta gane nan, kamar wannan kujerar kamar tata ce, wannan macizan kamar 'yan uwanta ne, wannan waye. To a lokacin Hadiza Gabon ne take farkawa daga jikinta, take farkawa daga jikinta. Kankace me, a yayin da ta gama ganin wa'innan abubuwan, kawai sai ta firgici, ta fara wani ihu, ta fara wani ihu, ta fara wani ihu. Kankace me, sai ta rikiɗa ta koma Hadiza Gabon. Sai ta fita daga asalin siffanta na Rahama Sadau, sai ta koma Hadiza Gabon. Kawai shi ma Ali Nuhu sai ya firgita, hankalin shi ya tashi, ya rasa ina zai sa kanshi, ya ɗauka cewa wannan ita ce Safara'un ma ta kawo shi nan ne ta kashe shi. Ya juya zai sa ƙafa ya gudu, sai ta kama shi, ta ce, "Tsaya masoyina, kar ka damu, ni ce Rahama Sadau. Ni Hadiza Gabon nake amfani da jikin Rahama Sadau domin mu ceto wannan al'umma tamu daga cikin wannan halin da ake ciki. Kuma yanzu haka maganan nan da ake, Safara'u ta shiga cikin gari kuma har ta fara kisa." Nan da nan suka juya su biyun suka ɗunguma. Nan Hadiza Gabon ta ɗauki Ali Nuhu ta tashi sama da shi, suka koma gidansu. Suna kaiwa gida suka tarar da alaman sawun maciji kamar ya shiga gidan. Suna shiga ta cikin ƙofar gidan kawai suka tarar da jini a ƙofar ɗaki, alamun jini. Ɗaga kansu da za su yi haka su kalli cikin gida, sai ga Adam Zango a kwance, jini faca-faca a jikin shi. Safara'u ta kashe shi. Nan fa Gabon ta yi kururuwa, ta yi kururuwa, ta yi kururuwa, ta yi ihu. Wannan ihu tana jin raɗaɗin abin da Rahama Sadau za ta ji na cewa mahaifinta an kashe shi. Sannan ita kanta Gabon ɗin masoyinta ne wannan Adam Zango, bayan shekara 200 yau ya kamata ta sake haɗuwa da shi. Gashi Safara'u yanzu ta kashe shi. Ali Nuhu ya fashe da ihu shi ma, an kashe Baba Adam Zango. Duka gabaki ɗayan suka juya, Gabon ta juya ta ɗauki Adam Zango a hannunta tana kuka, tana kuka, ta ɗauke shi ta ɗora a kan gado. Sannan ta fito ta ce ma Ali Nuhu, duk inda Safara'u take dole yau sai mun je mun tsaye da ita, kuma dole yau Safara'u ta bar duniya. Kawai ta baza hannayenta haka, sai ta fara tashi sama haka tare da Ali Nuhu a kan bayanta, za su tafi neman Safara'u domin su ɗauki fansan wannan abu da ya faru. Yayin da Safara'u ita kuma tana can ta haɗa wata gungu na macizai da ta fito da su daga ƙarƙashin ƙasa wanda sun fi 10,000, wanda duka ta mai da su mutane, sun zama siffan 'yan adam, wasu rabinsu 'yan adam rabi maciji, wasu kuma 'yan adam wasu kuma maciji. Tana nan tare da su, ta fasa gari, ta fara kisa, ta yi face-face da jinin mutane a kan titi, an fara rigima. To yanzu abin da ke faruwa kenan yayin da za su je su riski Safara'u. Hadiza Gabon wanda ta shiga jikin Rahama Sadau yanzu ta ɗauko Ali Nuhu a bayanta, za su tunkari inda Safara'u take wanda tana can tana kashe mutane. Mu haɗu da ku a kashi na uku mu ji yadda wannan labarin ya ƙare. Na gode.